Mutanen da ba su taɓa samun rashin lahiyar ƙwaƙwalwa ba, ba su taɓa samun matsalar rashin lahiyar ƙwaƙwalwa ba ko wani abu, za ku ga ganewansu na abin da kake going through ragagge ne. Ko in baka taɓa going through ko ka taɓa experiencing ɗin shi ba, babu bayanin da za a yi maka da za ka iya ganewa, because ƙwaƙwalwa ba ta iya ɗaukan abin. Irin mutanen da ba su taɓa experience abin da ba, za ku suna amfani da kalamai haka: to ki bari mana, ko ka bari mana, to ka bar tunanin mana, ko kuma kawai ki fita mana, ko kuma ki bar tsoro, ko kuma ki bar damuwa, ko kuma kawai ki manta da shi, a kalamai haka. To in ka ji mutum na faɗin haka, to gaskiya zaka san cewa bai san menene abin ba, bai san kuma ya abin yake ba. So saboda haka sai ku yi haƙuri, sai ku yahe musu, sai ku gane cewa dan ba su sani ba ne shi yasa suke faɗin wannan kalamai haka. Wani lokacin ka ji ana daɗi ne ya mata yawa, ko kuma a'a, rashin abin yi ne, ko kuma a'a, ke kin cika damuwa, ko kai ka cika damuwa. Wannan jarabawa ce, ciwo ne da zai iya faruwa da kowa. Ba wai dan kai baka cika mutum ba ne shi yasa yake faruwa da kai, ba wai dan kai kana da wata matsala ba ne shi yasa ya faru da kai, ba wai kai dan ba a son ka ba ne shi yasa ya faru da kai. Zai iya faruwa da kowa, kaddara ce. In Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu gane. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwar mu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.